A haka masu addini za su koma? Sharri irin sharrin da ko ƴan wiwi ba sa yi wa junansu, mutanen banza ba sa yi wa junansu, shine masu addini za su koma suna yin wannan? Tun da ka shigo harkan addini, tun da ka shigo harkan addini, tun da ka shiga harkan da'awa a Kano, ka lalata ta. Duk ka lalata harkan da'awa a Kano saboda munafuncinka. Kai kai kadai ka ruguza komi, ka bata komi. Kuma wallahi ba abin da na tsana a rayuwa irin abin da mutum ya zarge ni da cewa ina karɓar wani abu a hannunsa. Tir, wallahi tallahi, Allah ya sawake. Tun da ka shiga harkan karantarwa a Kano, ka gurɓata ta gaba ɗaya. Yawa yan uwanmu muna zaune lafiya da su, akwai soyayya tsakanin malaman Bauchi da Kano, ka ɓata. Akwai mutuntawa tsakanin malaman Bauchi da Kano, ka wargaza.
Yanzu wanda suka mutu wajen maulidin, wajen biɗa, wajen hada Allah da wani, wajen kiran Husaini, wajen hoton Inyasi, ko yayi shahada.
Za a ga wani abu ne ya taso wajen wanda na ga wajibi ne in yi bayani, ba don komi ba saboda kare mutuncin kaina da kuma mutuncin iyalaina da kuma matsaya wanda nake da shi akan harkan da'awa. Akwai abu wanda ɗazu-ɗazu nan bai fi minti 30 ba aka wallafa a shafin Sani Alkanawi, wanda kuma daga baya suka goge, na cewa wai gwano baya jin warin jikinsa. Sun je suka ɗauko screenshot na registration fee da ake biya na makarantarmu na online ya saka, sai yake ƙoƙarin ya kutsa cikin mutunci na ko ya ci zarafi na akan wannan. Bayan ya goge kuma sai suka maida abin Dabo TV suka je suka saka. To zan yi bayani ba don in gamsar da wani bane, a'a, zan yi bayani ne saboda kare mutunci na da kuma mutuncin iyalaina da matsayar da nake da shi akan harkar da'awa. Wallahi na rantse da Ubangijin da ke busan numfashi, Sani Alkanawi, da kai da sauran 'yan Dabo TV da wannan yaron naka Idris, wane ne Idris, inda kun san masalan waye ne ta fuskan nema da zafin nema, kuma kun san su waye ne wanda nake da alaka da su a wannan jiha, kuma family na wasu irin family na san ba za ka fito kana irin wannan maganan ba, amma na ma uzuri. Yawa, iyaka Allah maɗaukakin sarki shine wanda yake yin hukunci ma kowa da irin abin da yake cikin ransa, ba kuma so nake yin gamsar da kai ba. Da farko matsayani na yadda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yace sharaful mu'mini salatuhu bil layl, daukakan mumini shine ya tsaya cikin dare yayi sallah. Wa izzuhu, jiji da kansa ko tsayuwar da kafansa, shine al-istikfafu amma fi aidin nas, ya kame daga karɓan abin da ke hannun mutane. Wallahi ba zan yi kafara ba a yanayin sanin da na maka da lokacin da na fara bibiyanka. Alkanawi, da kai da waɗanda kuke tare da su, wannan yaron da yake rubutu ka turo shi yayi rubutu ka ce ba kai bane da sauransu. Inda a ce maka kai ne ka samu daman da nake da ita, na rantse da Allah da ina tsammanin kwaram ɗinka da wuce iyakanka da ya wuce haka. Amma ba haka tsari na yake ba, ba kuma haka nake tafiya ba. Sai dai a kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne. Yawa, saboda haka zan yi bayani akan wannan, kazalika kuma maka kusa, dan ni na riga na rufe shafinka, ya ce baran ƙara yin wani magana akan ka ba. A je ka yi ta yin abin da kake yi, Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da kai. A wannan abin shine abin da suka je suka yi screenshot ɗinsa, gashi nan da bajin makarantarmu a jiki, kuma zan haska abin da yake ƙasa. Ai a jiki da kuka yi screenshot ga magana nan. Me yasa ba ku haska screenshot ɗin maganan sai kai playing ɗin maganan me ke jiki na sanarwa wa mutane? Domin sharrin in zaka yi shi ka san inda zaka makare. Kana so ne yadda mutane suka zarge ka akan cewa kana bibiyan mutane kana musu maula, ai ba faɗuwa bane maulan da kake yi, tunda baka da shi ne kuma baka da hanyar samu ne. Yawa, tunda baka da sana'a ne a da, baka da abin yi, sai ka je kake maula a jikin masu kuɗi da masu ɗalibanka masu karantarwa, ba matsala bane wannan. Kai haka ka ɗauki rayuwarka kake ganin yafi maka. Yanzu ko da ka samu sana'a, ba mamaki ala ka iya kamewa.
Yawa, wannan suka je suka yi screenshot ya saka da farko a cikin shafinsa. Daga baya sai ya zo ya cire, ya cire. To bari ka ga wannan dai bajin makaranta ne na Aljamil International Academy, Kulliyatu Aljamil Dirasat Al-Arabiyya Bauchi, wacce take da taken Aljamil Islamic Center a sabuwar unguwan Dumi S Loda. Kuma barin yi playing ɗin abin da ke jiki na sanarwa na makaranta ka ji. Ni ba neman kuɗi nake a hannun mutane ban, dan nemi kuɗin na san hanyar da zan bi in nema. Kuma wallahi tallahi, inda a ce irin neman kuɗin ka zan yi na maula, na rantse da Allah da yanzu wani labari ake yi. Amma ni tun tasowa na, Allah maɗaukakin sarki bai sa bai jarabce ni da mutuwan zuciya jin makale a jikin wani ba. Makalewa a jikin wani ma ni ban iya shi ba, ballantana a ce zan je tambayi wani. Ba abin da ke mun wahala irin in ce zan tambayi wani kuɗi. Na rantse da Allah, inda haka ne, da ba ta wannan hanyar ka sani ba, da sai dai ka zo kan maulan da kake, ka biyo kai na aboci ka zo ka yi maulan. To amma ba wannan ba ne hanyar da ni na ɗauka wa kaina ba. Bari in yi playing ka ji saƙon da ke jikin wannan, sai ku nemo wata sharin, amma dai wannan ka ba za ta karbu ba. Yawa, sanarwa na makaranta.
Suke wannan majmu'a mai albarka gaba ɗaya, muna da tunatar da 'yan uwa na nesa da na kusa akan karatu da muke gabatarwa na online program, wanda yake da ɓangare na shu'ubatul lughal arabiyya, al-mahirun wal mubtadi'un, da kuma kismul shari'a wal usul, wanda muke gabatar da karatu na Larabci da kuma karatu na aqida da tauhidi da hadisi da kuma fiqh. Har a yanzu muna da sauran bakan na ɗalibai, alal akalli a mubtadi'un muna da sauran bakan na kusan ɗalibai 40 wa'inda ake da buƙata kafin wannan tsari na karatu ya cika. Da haka, da wannan yasa nake sanarwa zuwa ga 'yan uwa baki ɗaya wanda yake da sha'awan ci gaba da karatun da insha Allah ta'ala ƙofa a buɗe yake. Mun shiga sati na huɗu kenan yanzu aka da fara karatun. So alhamdulillahi, karatu ne da muke gabatar da shi a online ƙarƙashin WhatsApp, tsari irin na WhatsApp. So idan ka yi registration, kamar yadda tsarin yake, akan yi registration ₦4,000 a kowane ɓangare. Idan kana so ka yi ɓangaren Larabci, rijistansa ₦4,000. Haka kazalikan kana so ka yi ɓangaren tauhidi da karantar da aƙida, shi ma ₦4,000. A ƙarshen kowane wata ana biyan ₦2,000, wanda wannan karatu zai ɗauki tsawon watanni 4 ana gabatar da shi. Daga nan za a yi yayi a sake eban wasu. Wanda yake so ya yi tsari na karatun ƙarƙashin certificate al'ijaza kenan, wata 4 ne. Me wanda za su yi karatu ƙarƙashin al'ijazatul uliya su ne waɗanda za su yi karatu na tsawon wata 6 kafin a sallame su. A yayin da muka gama program ɗin, mutum yana so ya karɓi certificate ɗinsa, zai biya ₦10,000 ne domin karɓan certificate na ijaza, wanda ijazatul uliya mutum zai karɓa da ₦20,000 ne domin karɓan wannan certificate na al'ijazar uliya. Da haka ƙofa a buɗe yake ga 'yan uwa na nesa da na kusa waɗanda ba sa samun damar yin karatu ko bibiyan karatuttuka da yawa. Wannan karatu na online zai taimaka, wanda duk lokacin da mu yi karatu mukan tura karatu, wato hoton shafin da mu yi karatu akai, kuma a karanta ka bibiya kamar yadda tsarin karatun yake. Mubtadi'un sukan yi karatu ranar Talata, sukan yi karatu, sannan su yi bitan karatun da suka yi da assignment ɗin da aka ba su, su rubuto su kawo a ranar Asabar. Yan mahirun waɗanda suke karatu sukan yi karatu ne a ranar wato ainihin Alhamis, su yi bita a ranar Lahadi kenan. Kowane rana mun a duk sati muna da karatu na rana ɗaya, muna da kuma bita na rana ɗaya wanda muke gabatarwa. Da haka ga dukkanin mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓan wayannan lambobi wayanda suke ƙasa ƙarƙashin wannan tsari na wato ainihin Aljamil Islamic Center, wanda ake gabatar da karatuttuka da wayar da kai na addini zuwa ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Burinmu shine kowa ya samu wayewa akan addininsa. Al'aqidatu wat tauhid ita ce manufar mu ta yaɗu cikin al'umma, da fahimtar tsantsagwaryen yaren Larabci wajen fahimtar addinin mu, da kuma dogewa akan abin da ya shafi tsari irin na addinin mu. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya amfana da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, baran tura ma bayanan yadda tsarin yake ka gani insha Allah ta'ala kana.
So sai ka rijista, yau za a fara karatu Allah yadda.
Tsarin karatun da muke yi, Ustaz, karatu ne na addini ba na boko ba. So akwai shu'ubatul lughal arabiyya, sunan da suke karatun Larabci ko yadda Larabci. Shi ne ya kasu gida biyu: akwai mubtadi'un wanda suka fara matakin farko, wanda za a dinga musu karatun da Hausa da Larabci. Akwai mahirun wanda za a dinga koyar da su littattafan Larabci, amma da Larabci ba da Hausa ba. Wannan kenan. Sannan sai ɓangare na ismul usul wa shari'a, su kuma su ne masu yin karatu na addini, ɓangaren tauhidi da aƙida. So su kuma su ma suna da aji guda biyu: akwai ɓangare na mubtadi'un, su ma akwai mahirun. Mubtadi'un wanda za su yi karatu na ƙasa, shi littattafan aƙida da Hausa. Akwai mahirun wanda za su samu su manyan littafi, sannan za su karanta littafi ɗaya cikin sunan, za a samu su Sunan Nasa'i, za su karanta shi, ɓangaren karatun addini da tauhidi kenan da fikihu. So wannan shine tsarin karatu ɗin. Rijistar sa don aji ɗaya 4,000 ana yin rijista ɗin. Idan duk kana so ka yi aji biyu, to 8,000. Ƙarshen wata ana biyan ₦2,000. Program ɗin na ɗaukan wata 4 ne na certificate. Akwai diploma wata 6. Idan ka gama, za ka karɓi takardanka, za ka ba da 10,000 a baka certificate ɗinka. Idan diploma kai, za ka ba da 20,000. Duk inda kake, inda a cikin ƙasar nan ne, za a tura maka. Idan baka cikin ƙasar nan, za a tura maka da PDF, sai ka je ka cire takardanka na certificate. To wannan shine tsari ɗin da kuma abubuwan da muke tafiya a kai. Allah ya samu dace. Shukran lakum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga account number ɗin malam. Wannan shine account ɗin da ake sa kuɗi. In ka saka ya gama magana, sai ya idan ɗinka ka faɗa ajin da kake so.
Kuɗin registration ɗin kowane aji, da ka yi aji guda biyu, kowane aji 4,000 ne. Idan za ka yi aji biyu, 8,000 kenan. Ƙarshen wata abin da ake biya 2,000 kuɗin Najeriya. Duk.
To wannan wai shi ma yanzu abin shi makarantarmu da muka buɗe, ga bayanin registration, ga bajin makaranta kana kallo, ga bayanin registration da kuɗin shiga da kuɗin certificate da komi, program online. Amma wai wannan ma sai ka je ka ɗauko ka yi sharri. Wai me muka muku ne kam? Dan Allah, me matsalar mu da ku ne? Dan Allah, Alkanawi, ka faɗi menene abin da muka maka, me matsalar mu da kai? Ni yanzu me matsala ta da kai da ya wuce kawai kiyayya da ka fara gwadawa da kin sunna? Me manufarka? Me kake so ka cimma? Me manufarka akan Ahlus Sunna bisifa? Amma ka shigo da niyan jari hujja, ka shigo sunna da niyan kasuwanci, ka shigo sunna da niyan samun alkhairi, ka samu aiki sanadin haka, ka samu alheri sanadin haka, ka yi gidan kanka sanadin haka, kana ci sanadin haka. Kuma yanzu abin da sakayyan da zaka yi wa sunna shine duk wanda ya zamo zai ɗauru akan abin da kai ba ra'ayinka ba ne, ba wanda kake so ba ne, ba kuma ra'ayi ne wanda malaman Kano suke da shi ba, kawai ra'ayinka kai zaka zo ka ɗaura mu akan abin da kake so. Duk wanda ya gwada bayi tare da kai, to shikenan zaka fara bibiyansa da sharri sau da kafa. Me matsalar mu da kai? Me muka ma? Dan Allah, me muka maka? Me muka maka? Me malamin mu ya maka? Ka faɗi me muka ma, menene abin da malamin mu ya maka? Dan wallahi wannan ba addini ba ne abin da ka ɗauko, ba addini ba ne ba, wata manufa ne na daban a cikin zuciyanka. Kuma insha Allahu ta'ala, wallahi Allah zai mana maganin ka in Allah ya yarda. Allah zai mana maganin ka da ikon Allah. Yawa, Allah zai mana maganin ka insha Allahu ta'ala. Yawa, saboda haka ni na yadda da in tsaya in nemi nawa ne. Makaranta makaranta na ne, ni na buɗe makaranta, ni na mata registration, na mata komi, kuma na advertisement ɗinta, kuma har yanzu ina advertisement ɗinta, ina tallanta. Iyaka da baka da sana'a, sai ka zo ka ce mun ba ni bajin makarantar nan da sanarwanku da jingle ɗinku, sai mu saka a shafin mu, sai in biya ka. Amma ba ka ce da ka je ka mun sharri ba. Yawa, ka ce ina neman kuɗi a hannun mutane. Sanadin da yasa kaga account number da ake sawa, waɗanda suke nesa online da su yi registration, kai tsaye account number muke tura ma mutum. Ka shiga cikin farfajiyar makarantar mu, kana shiga zaka ga account number na makarantar mu, zaka gani. Haba malam, haba malam,
Haba malam, sharrin har ya kai wannan matakin? Ya kai wannan matakin? Ni za ka zo ka zarga da magana cewa ina neman kuɗi a hannun mutane? In zan nema kuɗi a hannun mutane, ka zo Bauchi, ka zo ka tambaya ka ji. Akwai wani mutumi a cikin garin nan da zai ce ya ɗauko kuɗinsa ko na sadaka ya bani? Wallahi kamar yadda nake faɗa ma, da ka samu daman da na same ta, da wani taɗi kake yi, da wani taɗi ake yi yanzu, da sharrin ka yafi haka kai yawa. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da kai. Amma ina so in gaya maka, kowa da ka gani, li kulli mu'allifin ta'alifuhu, kowa da kuma haikal ɗinsa da yanayin rayuwarsa. In ki in je in kusanci ɗan uwana da Allah maɗaukakin sarki ya masa dukiya, in tsaya ina neman nawa, sai yanzu in kare a karɓa hannun mutane. Shekaran da na dawo daga jami'a, wallahi ko wata guda ban yi ba a lokacin. A lokacin gidan mai na Shafa da aka buɗe na nan mu da Lawan a nan Bauchi, a lokacin aka yi magana, saboda dan uwana ne na jini. Wannan Shafa garinmu ɗaya da shi, dan uwana ne, dan uwan mahaifiyata ce ta kusa kuma, akan cewa in je ni a bani aiki a wajen. Na ce ba zan je ba. Wallahi har nema na sai da suka yi, na ce a'a, zan je in nemi nawa ni ma. Kuma shine a bani manajan gidan mai in ki zama, kuma sai in zo yana neman abu a hannun mutane. Akwai shopping complex na wani daga cikin mijin yata da ya buɗe, Allah maɗaukakin sarki ya masa rasuwa, sai da ya saka jari sama da miliyan 7 a cikin wajen. Aka ce in tafi in je in zauna, wallahi tallahi na ce ba zan je ba, zan tsaya in nemi nawa. Na tsaya na ci gaba da leburanci na da harka na da nake na kasuwan kawai, har Allah maɗaukakin sarki ya haɗa min jari na. Ka tafi cikin Jigawa ka je ka tambaya, lokacin da na je ina matsayin ƙofa, shin ci ma zaune na je yi, ina karantar da al'umma, ina neman kuɗi a hannunsu, ko suna bani sadaka in karɓa ci. Ka je Jigawa Dutse ka tambaya ka ji. Wallahi na gode wa Allah da ni'iman da ya mun. Ni na yadda zan tsaya in nemi nawa, amma wallahi tallahi ban yadda in je in nemi sadaka a hannun wani ba, ko da wasa. Kuma ka zo ka tambaya, ka tambaya aboki ka ji, kuma ka shiga cikin Dutse ka tambaya Sabuwar Maranjuwa, akwai shago na a wajen inda na zauna lokacin da na je ina ƙofa a wajen. Zan tafi in je PPA na in yi aiki, in ɗauko takalma a kayi ina sayarwa a cikin abin nan, da kayan ƙofa a jikina ina sayar da takalma, wallahi a cikin Dutse. Ka tambaya ka ji waye senior ƙofa a cikin Dutse, ni ne. Yawa, na yadda in je in yi sana'a in ci da kaina, amma ban yadda wallahi tallahi duk kuɗin sadaka da suke tara ban taɓa karɓin kuɗin su na ci ba. Kuma har ayo wallahi bana cin sadaka ni, ya kamata ma ka san wannan, ko sadaka bana ci ni. Yawa, in ka ga mutum ya bani abu ya ce sadaka, in ina jin kunya sadakar wallahi wani zan bayar, amma zan gaya masa bana cin sadaka. Ni bana cin sadaka a mu'amalata kwata kwata, saboda yadda mutane suka mai da ita hanya na kaskanci da tozarci wa al'umma. Shine zaka zo ka fake da wannan zaka ci mutunci na. Ko anguwanmu da nake nan a nan, wallahi ka zo ka tambaya ka ji, ko sadaka aka yi mata, in aka kawo abu gidana na sadaka, wallahi sai na san fitar da shi, sai dai aka yi wani waje. Ban gina kaina a cikin kan cin sadaka ba, kuma ban daura iyalai na kai ba. Kuma na gaya musu ko kuɗin ko abu na sadaka aka kawo, kar wata ta karɓa ta dafa mishi a gidana. Kuma shine zan zo in karɓa in je in ce dan ci, in zo ina bibiyan abin nan din mutane. Allah ya sawake, wallahi tallahi Allah ya sawake. Saboda ka halin da ka samu kanka a ciki, addu'a muke maka Allah madaukakin sarki ya baka mafita, amma ba wai ka yi ƙoƙarin juyawa ka ce da kai shari'a mutum ba. Na kasa gane me muka maka, me matsalar mu da kai, me kake nufi da jama'an Ahlus Sunna, me matsalar ka? Yawa, to wannan dai kan ba ku da mafita, saboda abin da yake akwai shine nema wa kai. Wannan makaranta makaranta na ne, kuma karatu nake koya musu. Gashi nan har aiki muke bayarwa, idan suka yi aiki akan yi makin. Tsarin makarantar akan yi karatu ranar Talata, mubtadi'un mu yi karatu da su ranar Talata, ranar Asabar su zo su maimaita abin da suka yi, aikin da muka ba su sai su zo su yi, sannan a musu makin. Ga kuma karatun yadda yake gudana. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai, barin sa karatunsa ku ji. Saboda hakan kana so ne baka da abin yi, ka zo makarantar mu, za mu baka aiki, mu baka aiki kawai. Wannan shi
Tsintsiya, alhablu igiya, al'arnabu zomo,
Alƙasabu, rake. Yadhbahu, yana yankawa. Tattaunawa ce tsakanin Hassan da Aliyu. Hassan ya ce: Aina ukhtukal kabiratu ya Aliyu? Ina ƙanwarka babban nan ya kai Aliyu? Aliyu ya ce: Ukhti fil ghurfati tamsahul mindadata. Ƙanwata tana cikin falo tana goge teburi. Hassan ya ce.
Kaji wannan? Wannan darasi ne wanda muke da su na durusul lugatul arabiyya na mubtadi'un. Da haka kawai in zaka zo makarantar mu mu baka aiki baka da sana'a, ka zo makarantar mu mu baka aiki baka da sana'a, amma kada ka je ka zauna da ka mana sharri. Yawa. Kuma wallahi ba abin da na tsana a rayuwa irin abin da mutum ya zarge ni da cewa ina karɓan wani abu a hannunsa. Tir, wallahi tallahi, Allah ya sawaki. Sannan a ƙarshe zan kira ka zuwa ga mubahala da kai da dukkanin waɗanda suke mara maka baya akan suna ganin muna neman kuɗi a hannun wasu. Na rantse da Allah, daga Bauchi har zuwa wajen Bauchi, duk wanda yake ganin yana tallafa min da wani abu wanda ni na nema a wajensa, na ce masa ya kawo sadaka domin ni in ci, idan ya rufa min asiri, Allah ya tsine masa albarka. Kai ma daga inda kake ka ce amin. Idan kuma kai sharri ka mun, kake ƙoƙarin ka bata mun suna akan abin da baka san kansa ba, baka yi bincike a kansa ba, ya Ubangiji Allah, Allah madaukakin sarki ya tsine maka albarka. Allah madaukakin sarki kuma ya gwada maka aya. Allah ya kaskantar da kai. Allah ya mun maganinka. Allah ya isa mun da sharrinka. Ka ce amin daga inda kake. Yawa. A haka masu addini za su koma sharri irin sharrin da ko ƴan wiwi ba sa yi wa junansu, mutanen banza ba sa yi wa junansu, shine masu addini za su koma suna yin wannan. Tun da ka shigo harkan addini, tun da ka shigo harkan addini, tun da ka shiga harkan da'awa a Kano, ka lalata ta. Duk ka lalata harkan da'awa a Kano saboda munafuncinka. Kai kai kadai ka ruguza komi, ka bata komi. Muna zaune lafiya da ƴan uwanmu, tun da ka bayyana munafunci ya fara bayyana, saboda an raine ka a ƙarƙashin munafurci. Ka tashi cikin al'umman da gulma a wajensu ba bakin komi yake ba. Malamanka malamai ne wanda kai karatu a wajensu, wanda gulma da munafunci da cin kafa a tsakaninsu abu ne sananne. Tun da ka shiga harkan karantarwa a Kano, ka gurɓata ta gaba ɗaya. Yawa. Ƴan uwanmu muna zaune lafiya da su, akwai soyayya tsakanin malaman Bauchi da Kano, ka ɓata. Akwai mutuntawa tsakanin malaman Bauchi da Kano, ka wargaza. Kai kaɗai da sharrinka, kai kai kaɗai. To da sannu insha Allah ta'ala Allah zai mana maganinka. In Allah ya yarda, Allah sai ya mana maganinka. Kuma wallahi zaka ga ƙarshen ka yadda zai kasance. In dai ba za ka gyara wannan halin ba, zaka ga yadda ƙarshen ka zai kasance. Baka da manufa na alkhairi kwata kwata, baka da manufa na alkhairi a zuciyarka. Yawa. Saboda haka ka jira jarrabawa, Allah madaukakin sarki wallahi sai ya jarabce ka da ikon Allah. Yawa. Saboda haka in ba ni da hakkinka, ba ni da hakkinka, baka ma gabana, ba ma ta kai nake yi ba. Yawa. Amma ka zo ka ce zaka makale ka mun sharri akan cewa ina yin aiki irin naka, to Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanina da kai. Yawa. A nan jihar Bauchi ana tsakiyar rigima, a kawo mun kyautar mota in rejecting ɗinta, a kawo mun kuɗi kusan miliyan 10 in ki karɓa a lokacin wani ɗan siyasa. Sai kai sai naira 10, naira 15, naira 25 ne na karɓa na hannun mutane. Me rage da shi? Ka san shaguna na cikin garin nan? Ka san sana'ar da nake yi? Saboda tsabaragen sharri. Na rantse da Allah, akwai abokina da bana wuce sati 2 wallahi sai na je Kano. Akwai abokina muna taɗi da shi a jihar Kano, yake ce mu, me yasa in ka zo baka zuwa, baka neman mutanen ka? Nace a'a, nakan shigo Kano in zo in yi sayayya na, in yi sari na, tafi abuna, saboda na san me yake kai ni, harkan kasuwanci na yake kai ni. Kuma ba komi yasa haka ba saboda sharri da munafurci irin naka wanda kake haifar da shi a cikin Kano. Tsakanin malaman ma, wane idan ka je wajen wane, wane baka je wajensa ba sai ya ji wani abu. Na ce a'a, abin da ya kawo ni kasuwanci yake kawo ni, kuma na kasuwanci na dan tafi. Yawa. So saboda haka ka ji abin da kuka wallafa ya yi daidai a kanku, ku wallafa shi, ka yaɗa sharrinka iya yadda kake ganin za ka yaɗa. Tsakanina da kai shine, idan sharri ka mun, Allah maɗaukakin sarki ya isar min da sharrinka. Idan abin da ka yi in gaskiya ne ni na ɓoye, mu yi rantsuwa tsakanin ni da kai, Allah ya tsine wa mai ƙarya Alkanawi. Kuma wannan abin da kake gani kake yi, na rantse da Allah kana haifar da wata Matsala sabuwa wacce za ta jawo haddul fasil tsakaninka da kowa. Yawa, in ka ga dama ka bari, in ka ga dama ka ci gaba da yi, da kai da masu Dabo TV waɗanda suke yada waɗannan abubuwan, ku je ku ci gaba da yadawa. Yawa, Allah maɗaukakin sarki ya isar mana da sharrinka. Allah ya isar mana da sharrinka. Don haka sako da ka gani na makaranta da kuma account number da yake ƙasa, idan akwai wani wanda na tura masa account number na ce ya taimake ni, in ya rufa min asiri Allah ya tsine masa tun daga duk duniya ma kai in maka na mahaukaci. Yawa, ka ce amin daga inda kake. Yawa, so saboda haka ba wani mutum a duniya wanda zai zo ya nemi ya shiga cikin mutunci na. Ni akwai abin da mu muka aka raine mu akai wanda ku ba ku sani ba. Ku harkan karantarwa wajen ku harka ce ta jari hujja, harka ce ta neman kuɗi. Mu ba hakan haka aka gina mu ba. Yawa, an gina mu ne akan neman na kanmu. Kai ko cikin anguwan mu ka shiga ka je ka tambaya ka ji, wallahi suna na ba zama saboda sana'o'in da nake yi na harkan kasuwanci. Yawa, alal akalli ina leading din kusan makarantu uku, shine banda harkokin kasuwanci. Shine zaka zo ka nemi kamun shari, me ribar ka ciki idan haka ya faru? Yawa, so saboda haka ka ji tsoron Allah. Wannan abin da kuke din ba inda zai kai ku sai hawiya. In ka ga dama ka ci gaba da yi, kar ka fasa. Yawa, iyaka abin da nake gaya maka shine in baka samu sana'a ba, ka zo mu baka jingle, ka je ka yi mana advertisement na makarantar mu, mu biya ka a shafin ka, sai mu yi yarjejeniya da kai, mu yi ciniki da kai, mu biya ka, ka samu na sayan kuka a gidanka. Amma ba wai ka zo ka ce da ka mana sharri ba. Yawa, mutanen banza kawai, fasikai marasa mutunci. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. To saboda haka abin da nan gaya maka shine ka fita sabgata, ka je ka yi hidimanka kawai, ka ci gaba da neman abin da zaka je ka nema na kwaram da kake yi. Yawa, ko da ka ganni a social media, duk abin da ka ganni da shi, da shi ka ganni. Yawa, shine. So saboda haka kar ka zo ka dinga magana akan mutum, akan mutumin da baka san shi ba, ka dinga yin maganganu irin na jahilci, na rashin sanin ya kamata. Ka yi rubutu, rubutun da zai daure ka a gaba, baka san kansa ba. Yawa, Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan bayani ne wanda na yi shi ba dan in gamsar da wani ba, bayani ne wanda na yi domin wato ainihin in kafa masa hujja. Da aka koya ma daɗi ko kare ma daɗi, wannan matsalar ka ce, ba ni da kes da wannan. Yawa, yadda ya fito ya zo ya yi a shafinsa, ya rubuta a shafinsa, to haka kuma ya ce baya bibiyan mu. To baka bibiyan mu, me ya kai ma har ka je ka yi bincike a cikin abin nan, a cikin group ɗina, har ka gane cewa mun tura wato ainihin announcement na ci gaba da karatu program online wanda ake yi, kuma ka ce baka bi? Wato munafiki bai ji daɗi ba a rayuwarsa. Allah ya shirye ka, Allah madaukakin sarki ya samu dace.